Amurka ta ƙi amincewa ta yi zaman sulhu da Najeriya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nemi duk hanyar da zai yi domin ya zauna da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump dangane da umarnin da Donald Trump ɗin ya ba wa sojojin Amurka cewa su yi shirin ko ta kwana domin kai hari zuwa Najeriya. Sai dai Trump ɗin ya ƙi ba wa Tinubu dama domin a zauna a kamo bakin zaren a kuma magance matsalar.
To Donald Trump fa ya ƙi yadda ya haɗu da Bola Tinubu. Fa jama'a, har da Donald Trump ya shirin kawo Najeriya fa ba da wasa yake ba, da gaske yake.
Ka duba maganar da Donald Trump ya yi. Donald Trump ɗan tasha. Ana ganewa yi. Bakin arne maƙiyin musulunci, wallahi duk wanda yake ƙiyayya da mu ba ma ɗaga masa. Donald Trump maƙiyin musulunci ne na gaske.
Hakika yanzu dai ba ma iya Najeriya kaɗai ba, a duk faɗin duniya babu wata magana da take yawo kamar wannan magana. Abin da kuma ya ƙara firgita mutane ya ƙara tsoratar da su shine shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya faɗi wannan magana bayan ɗan lokaci ya kuma nanata ta, wanda hakan ke nufin tabbas da gaske yake ba da wasa ba. Kamar dai yadda aka sani, wani babban malamin Kirista shi ne ya je ƙafa da ƙafa har ƙasar Amurka, inda ya je har gurin shugaban ƙasar Donald Trump ya gaya masa wannan magana cewa ana yi wa Kiristoci kisan gilla, kisan wulaƙanci, sannan ana yi musu kisan ƙare dangi a Najeriya. Shi kuwa Trump wannan magana ta yi matuƙar fusata shi, inda ya faɗa cewa ba zai bari a ci gaba da kashe masa 'yan uwansa ba, ma'ana 'yan uwansa Kiristoci, dole ne ɗauki mataki. To da farko dai duk wani ɗan Najeriya da ma wanda ba ɗan Najeriya ba amma yana bibiyar al'amura, ya san cewa abin da wancan Kirista ya je faɗa wa Trump gaskiya ne, amma sai dai gaskiyar da ya faɗa rabi ya faɗa bai ƙarasa rabin ba. Ma'ana kamata ya shi wannan Kirista ya gaya wa Donald Trump cewa a Najeriya ana kashe Kiristoci da Musulmai waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Idan ma kuma yana so gaskiyar tashi ta fito 100%, to zai iya gaya wa shugaban ƙasar Amurkan cewa amma fa an fi kashe Musulmai akan Kiristocin. To amma shi wancan malamin coci da ya je sai ya faɗi rabin gaskiyar ya ƙyale ɗaya rabin, kasancewar wancan rabin shine abin da ya dame shi, shi kuma ɗaya rabin ko a jikin shi. Ma'ana shi da ya je kai wannan labari zuwa ƙasar Amurka sai ya nuna babu ruwan shi da duk wani abu da ya shafi Musulmai, duk da cewa ya sani sarai an ma fi kashe Musulman tunda a Najeriya yake ba a wani gurin daban ba, amma sai ya ƙi faɗar wannan gaskiyar sai ya faɗi ɓangaren da nan ne ya dame shi. Yanzu dai a duk faɗin Najeriya babu zancen da yake yamutsa hazo kamar wannan magana ta shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda yanzu da yawa daga cikin manyan arewacin Najeriya sun fara fitowa suna mayarwa shugaban ƙasar Amurkan zazzafan martani, kamar Sheikh Dr. Ahmad Gumi, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Mejo Hamza Al-Mustapha da dai sauran manyan mutane da yawa. Bari ku ji wannan maganar daga bakin fitacciyar 'yar TikTok a arewacin Najeriya, wato Nana 88.
Totally 'yan arewa mun zama ba mu da amfani wa junanmu.
Wallahi babu.
Abin da yake faruwa a Najeriya, abin da yake faruwa a arewacin Najeriya, babu wanda ya damu da shi. Ba mahaifiyarka ake kashewa ba, bai dame ka ba. Ba ‘yarka aka yi wa fyaɗe ba, bai dame ka ba. Ba ɗan uwanka aka sace ba, bai dame ka ba. Bai dame ka ba, bai dame ka ba. It doesn't matter to you. Babu wani celebrity da zaka gani yana posting abin da yake faruwa back to back. Ba za su iya fitowa su yi magana ba, amma za a iya fitowa ana dragging juna social media. Ƙoƙarin ka ya za a yau ka nuna wane ya fi wane, ko ka zagi wane, ko kuma ka tona ma wane asiri. Me zai sa ba za mu tsaya mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba? Ka je ka ga yadda 'yan kudu suke yi, ba yadda za a yi wani abu ya faru da su, wallahi ka ga ba su mai da hankali kan social media ba. Wai ku ba ku san power ɗin social media ba ne? Duniya na kallon mu, duniya tana ganin halin da muke ciki. Yanzu kun gani mu ake kashewa, amma mu ake ganin ya kamata a yaƙa. Me yasa ba za mu fito mu magana ba? Muna da Ali Nuhu, muna da Rarara, muna da 'yan fim da suke da jama'a da yawa da yawa, celebrities in TikTok muna da su da yawa, muna da mutanen da suke da followers akan Facebook, amma dukka ba ku da amfani. Amfanin ku ɗaya shine ku yi wanka, ku yi kwalliya, ku hau waƙa, ku yi rausaya. Yaya za a yi ku cika aljihunku?
Idan wannan abin ya ci gaba da tafiya a haka, ina mai tabbatar muku da cewa sai kun wayi gari. Wallahi you are not safe. Wallahi we are not safe.
Allah ya wadar naka ya lalace. Idan kana neman first class gidadawa wanda ba san abin da suke ba, idan ka same mu Hausawa, Fulani na musulman arewacin ƙasar nan, ka rufe ƙofa. Wannan ita ce gaskiyar magana, ta yi ma daɗi ko ka ta yi maka daɗi. Domin kaso 80 na mutanen ba san abin da suke ba. So by majority zaka ce ba mu san abin da muke ba. Sai ka rasa a wani irin al'umma muke rayuwa. Mutanen mu kamar dabbobi, domin dabba ce bata san ciwon kanta ba. Mutanen mu suna underrating the power of social media. Power of social media ya wuce duk yanda kake tunani ko kake zato. Recently, the power of social media shine ya exposing Israel a idan duniya. The power of social media shi ya hambarar da gwamnatin Nepal. The power of social media shi ya hambarar da gwamnatin Bangladesh. Saboda ku daina tunanin abun da kuke natsawa a Kano ne, a Kaduna, abin is beyond wannan. Kuma abin takaicin, idan ka duba kaso 90 na wato celebrities ɗinmu da influencers ɗinmu, billahi azim mutane ne wanda ba san abin da suke ba. Mutane ne wanda ba su da focus a rayuwa. Mutane ne duk wani abin da yake amfanin kansu ne da al'ummarsu da yankinsu na ƙasarsu ba za ka same su a ciki ba. Amma da wani iskanci ne, to su ne akan gaba. Yau da za a ce an sanya wani challenge, to nan ne za ka gan su kwansu da kwarkwatarsu akan 100,000, 200,000, ko ba ka san gani sai sun cika platform na social media. Yau da za a ce walk away cancer ne, haka za su fito kwansu da kwarkwatansu da yake iskanci ne. Amma duk wani abin da yake amfanin kansu ne da mutanensu ba za su yi ba. Shi yasa an fi mu wayewa, mutanenmu na kudu sun fi mu wayewa, wallahi sun fi mu sanin ciwon kansu. Yanzu shi wannan Bishop din Wilfred Anabe, da aka yi rikici aka kashe kusan kiristoci guda 100, ya ga gwamnatin Najeriya ba ta ɗauki mataki ba. Shi ne fa ya tashi kafa da kafa ya tafi America, ya je gaban majalisar su ya kai wannan ƙara. Mu yanzu ya kai wannan ƙara officially. Donald Trump ya fito ya yi wannan magana officially. Har yanzu ba a sami wani wato official delegation na malamanmu ko wani wakilanmu daga nan wanda za su yi addressing duniya, su press conference, su addressing duniya officially. Wannan abun ba haka yake ba. Yanzu da affected state irin su Zamfara, Katsina, Sokoto, wani ne ke bayyana abin da ke faruwa? Wallahi zaka iya cewa combined state ɗin nan a rana ana kashe kusan rai sama da 1000 ko kuma ƙasa da haka. Amma ba yanda za a yi wallahi a kudancin ƙasar nan a kashe rai 10 ƙasar nan bata ɗauka ba har wajen ƙasar nan. Saboda haka mun san abin da muke ba. Kuma tun daga manyan mu har ƙarƙasan mu ba mu san abin da muke ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Wannan ita ce gaskiyar magana, ta yi mana daɗi ko ka ta yi mana daɗi. Kuma wallahi azim kaɗan muka gani. Matuƙar ba za mu farka daga wannan asararren baccin da muke ba, wallahi kaɗan muka gani.
To yanzu dai akan wannan al'amari su kansu Kiristoci na Najeriya suna ta fitowa suna yin bayani ɗaya bayan ɗaya, suna nuna cewa wancan rahoto da ya magana kamar iya Kiristoci kaɗai ake kashewa a Najeriya ba rahoton gaskiya ba ne, ƙarya ne. Inda Kiristocin Najeriya ke ta wallafa wannan magana akan shafukansu na sadarwa cewa har musulmai ana kashewa a Najeriya, sannan kuma masu kashe Kiristocin su ne dai masu kashe musulman, wato dai 'yan bindiga.